Africa TV 3, tafarkin rayuwa.
Masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu, shiri na musamman da muka matakin hannunka mai sanda, wanda yake duba matsalolin da al'umma suke fama da su ko kuma ci gaban da al'umma suke kawo ma kansu. Shirin ya tana da dattijawan malamai ƙwararru masu tajriba a fannoni daban-daban na rayuwa, wanda muka alƙawarantawa mai kallo za mu ɗauki kwanakai muna yi, sannan za mu kasa al'umma ne kashi-kashi, kowane ɓangare na al'umma mu san abin da za mu bashi na shawarwari. A zaman mu na jiya, wa'annan malamai sun duba mana gudunmawar da malamai za su iya bayarwa a siyasance, sannan sun mana batun shin malamai za su iya shiga siyasa ko dai fitowa takara, ko kuma su zamanto suna yi wa watan 'yan siyasa hannunka mai sanda, ko kuma nuna ma al'umma ya za su zaɓi nagari. Sannan sun yi mana jawabi da jan hankali kan cewa malami ya san shi uban al'umma ne, da ɗan wancan fatin da ɗan wancan fatin duka 'ya'yan shi ne. Yau insha Allah abin da za mu duba shine gudunmawar matasa a ɓangaren siyasa. Amma kafin nan sai na yi marhabin da bakin nawa. Assalamu alaikum akramakumullah.
Alaikum salam wa barakatuh.
To yan uwa masu kallo, kamar yadda nake ce muku, yau shirin namu ne yau zai tattauna ne akan gudunmawar matasa a ɓangaren siyasa. Za mu ji cewa wace irin gudunmawa ce kamata a ce matasa sun bayar. Matasa suna da muhimmanci a cikin al'umma. Wannan TV har shirye-shirye ya ware na matasa, kai har da shirin kai tsaye da ake yi kowane mako. To amma kuma matashi, duk da su aka ba dama su tattauna matsalolinsu a tsakaninsu, amma matashi yana buƙatar dattijo da ya gajiya ya ga yau, wanda in ya hada sai ya hango wani alamu za a iya samu ko wani sakamako za a iya samu gobe idan an tafiyar da yau din da kyau. Matashi yana buƙatan irin waɗannan dattijawa su bashi shawara. Don haka za mu ji shaye-shayen da su 'yan siyasa ke sa matasa suna yi, ko don su musu satan akwati, ko don su yi musu da wasu manufofi, ya yake. Sannan kuma suna sa 'ya'yansu waɗannan ayyuka na ta'asa, shin sun baiwa waɗannan matasa ilimi mai inganci, da dai sauran abubuwan da za mu tattauna da waɗannan malamai. Don haka tun daga yanzu layi zai zama a buɗe, amma muna fatan za ku ɗan jira mu sai bayan minti 10 ko minti 8 sai ku fara bugowa. Sannan kuma an ɗan ba da dama je ba ku samu shigowa ba, mu buɗe muku layi ba saboda ƙarancin lokaci. So in mutum yana da tsokaci akan abin da ya shafi maudu'in je zai iya badawa. In malamai sun ga ya kamata amsa sai a bashi, amma mun fi son a tattauna abin da za mu tattauna akan shi yau. Akan makalla, bari in fara da kai da muke kusa. Shin malam, wace irin gudunmawa ce ya kamata a ce matasa sun bayar a ɓangaren siyasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda Malam Umar ya faɗa, matasa suna da muhimmanci a cikin kowace al'umma. Duk al'ummar duniya wato ba ta ci gaba sai an samu matasa. Haka ma Allah maɗaukin sarki yake bayyana mana mafiya yawan annabawa da aka yi gwagwarmaya da su, sai ka samu cewa matasa ne ake turo su. Duk da cewa bisa ga sharaɗin annabci sai mutum ya kai shekara 40, to amma mu ma muna sa ɗan shekara 40 abin da ya ƙasa to yana cikin matasa.
A cikin matasa. Na'am malam.
Saboda haka a yayin da Annabi Ibrahim ya daddatsa gumaka, sai suka zo suna tafiya suna tambaya wane ne wannan, suna cewa qalu man fa'al hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani saurayi matashi yana ambatan gumakan, ana ce da shi Ibrahim. Kuma da Allah ya tashi mana bayani akan abin da ya shafi mutanen kogo, sai ya bayyana mana innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Waɗansu matasa ne waɗanda suka sun yi imani da Allah maɗaukin sarki, muka ƙara musu shirya akan shiryarsu. A taƙaice in za mu yi magana zaka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda muke ta jin sunayensu, irin su Abdullahi bin Umar, irin su Abdullahi bin waɗannan abadila da ake kiransu, aka samu dukansu matasa ne waɗanda suka yi gwagwarmaya. Kenan matasa suna da gudunmawa Da za su ba al'ummansu.
Na'am malam.
Saboda haka amma gudunmawansu ba za ta zama ta cika daidai ba sai idan sun haɗa kai da waɗanda suka ga jiya suka ga yau. Domin su matasa suna da ƙarfi, suna da hamasa, suna da kuzari.
Ƙwarai.
Su kuma tsofaffi suna da tunani, sun ga jiya, sun ga abin da ya kamata.
Hangen nesa. Na'am.
Abin da tsoho yake zaune ya hango, matashi ko ya hau kan kowane irin dutse ba zai hango shi ba. Saboda haka gudunmawar da za su bayar shine yaya za a yi a samu mutane na gari a cikin harkokin siyasa, a bunƙasa ƙasa, a taimaka wa ƙasa, ya zama ƙasar ta zauna lafiya.
Na'am.
To idan suka yi wannan, to babu shakka sun ba da gudunmawansu, domin kamar yadda gudunmawan da suke bayarwa a ɓangarori daban-daban. Kaga idan za a ɗauki soja, ba za a ɗauki kawan Imamu Ahlus Sunna ba, ya riga ya yi expire, ya gama yawo.
Gaskiya ne malam. Akramakallah.
Idan za a ɗauki ɗan sanda a yanzu, in na je ba za a ɗauke ni ba, saboda na riga na gama yawo, shekaru na sun ƙare, kwanaki na sun ƙare, kaɗan yake jira.
Na'am. Haka ne malam. Na'am.
Hakan za a ɗauki custom, in za a ɗauki immigration, in za a ɗauki jami'an tsaro gaba ɗayansu, ba za a ɗauki tsoho ba. In ka ga mutum tsoho, to dama ya tsufa ne a cikin wannan aikin, ya daɗe yana yi har ya tsufa a cikin wannan.
Ya daɗe yana yi, ya daɗe yana ba da gudunmawa.
To saboda haka kenan gudunmawan da matasa za su bayar wajen ci gaban al'umma da farfado da tattalin arziki da zaman lafiya da kuma kawo abinci, harkan abinci da shauran da ilimi da ilmantarwa, duka za su yi. To yadda za su bayar a wannan ɓangaren, haka za su bayar kuma a ɓangaren siyasa.
Na'am, Allah ya saka da alheri malam. To bari in tsallaka ga Sheikh Abdul Wahab. Akar makalla, a wannan gaba ba za a rasa abin da za a ce mana ba a matsayin ku wanda aka ga jiya kuma aka ga yau. Wace irin gudunmawa ce ake ganin matasa za su iya bayarwa a ɓangaren siyasa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda malam ya ishara, mutane na gari, al'umman da suka wuce, a ta sahabai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tura manzo Allah sai ashe na Bakar, ai manzo Allah ya girme shi, yana daga cikin matasa daga 30 da wani abu ne.
Na'am. Na'am.
Duk wanda kake ji su Sa'ad bin Abi Waqqas, duk matasan da sai na Umar. To amma muna so yara su ba da gudunmuwa, amma na ba da gudunmuwa ne da hankali, da nusuwa, da hangen nisa ke so a tabbatar. Wannan abin da matasa mu suke buƙata kenan. Suna son shugabannin nasu, suna son 'yan siyasan nasu, suna so kasa ya ci gaba, amma ba ajanda, ba manufa. Kawai mara masu baya ke yi ba tare da tahdidin hadafi ba, ba tare da wani kudurtacce me yasa muke wannan abun ba. Don matasa su ne al'umma, su ne jagorori, su ne hadafin rayuwa, su suke da kasa, suke da mustaqbal nan gaba su ne.
Haka. Na'am. Sosai.
To ba zai taɓa yi ba shi matasan suna da ilimi mai albarka da hangen nisa, don kuma don muke so mu zaɓi mutum. To matasanmu shagansu a haɗe suke, wasu sun yi karatu, wasu kuma ba su yi karatu ba, su ne mafi yawa. Kuma aka talauce su, da aka talauce su don haka ba manufa, shi goyi baya suke da shi.
Na'am. Haka ne.
Amma na goyi baya, me zai faru baya na goyi baya?
Ba sa tunanin abin da zai biyo baya haka.
Ba wannan. Amma da za su saya, akwai ilimi, akwai hadafi, akwai sani ya kamata, su za su kafa gwamnati.
Na'am malam. Gaskiya ne.
Kuma su kafa gwamnati da hadafi na samu cin nasara kasansu, samun ilimi a kasansu, samun amfanin gona kasansu, samun mustakbar su tun da su suke da duniya lokacinsu zuwa ƙarshe. Saboda haka su za su tsara inda rayuwan zai.
Haka ne malam.
To in aka samu matasa wanda suke hange nisa, suke da ilimi, suke da tsari, sun san menene ne a nan gaba, to za su zabi mutum su goyi bayan su da shirci da zai masa amfana a rayuwarsu.
Na'am malam. Na'am malam.
Amma ban da wannan, yadda muke gani yanzu matasanmu yanzu, su ba ana amfani da su ne domin a ci buri ba.
Na'am.
Su da kansu Ana amfani da su ne, su ma san me yasa ake zaɓen ba.
To fa.
A zube suke. Za a amfani da su a ci burin abin da ake so, amma ban san ko ina suke ba.
Na'am. Gaskiya ne. To malam, za mu duba.
To wannan goyi bayan haɗari ne a wani lokaci.
Gaskiya ne. To yayi.
Na'am.
Haka ne, za mu zo mu duba wannan gaba malam da ya fara buɗe mana ita. Dakta, idan na dawo gare ka, kullum matasa akan ɗan same su da ƙarfi da kuma jini a jika, wanda wannan yakan ziga su wajen su yi amfani da wannan ƙarfin wajen cimma kowane buri idan suna da shi. Ga wanda ba su da burin kuma ko da ƙarfi banza ne dai zai yi aiki da ƙarfin. Za ka tadda matasa da dama sukan shiga harkar jagaliya ko bangar siyasa. Shin wannan jagaliya ko bangar siyasa, malam, za ta iya sa su cimma manufarsu ta rayuwa ko kuma manufarsu ta siyasa?
Haka. To duk lokacin da aka samu al'umma da ba ta da jagoranci, to dole a samu matasansu su zama lalatattun matasa.
Na'am.
Idan aka samu al'umma tana da kyakkyawan jagoranci, to za a samu matasansu suna da nutsuwa.
Na'am.
Shi matashi a lokacin da yake da ƙuruciya, wato kamar wuƙa yake mai kaifi guda biyu.
Na'am.
Wuƙa za ka samu cewa ɓarawo idan ya ɗauke ta sai ya kashe mutum, ya daɓa mishi ya kashe shi.
Ƙwarai.
Za ka samu likita zai ɗauke ta ya farke mutum, ya cire cuta ya mayar ya ɗinke shi.
Ya cire cuta. Ƙwarai.
Kaga duka da wuƙaƙe ake amfani. To haka shi matashi yake. Idan ya samu kyakkyawan tarbiyya, aka tarbiyyantar da shi.
Na'am.
Ɗazu malam ya yi magana yake ya ce aka yunwatar da su.
Ƙwarai, aka talautar da su, na'am.
Ka fahimta? Me aka talautar da su.
Ƙwarai duka, na'am.
To duk lokacin da matashi yana da jini a jiki, yana so ya yi harka, ya motsa, sai ya zama babu abin yi, ba da sana'a, ba shi da abin da zai yi. To duk lokacin da ya samu babun banza sai ya bi ta. Saboda haka wato za su bi ta ne kawai don ya cimma wani buri nashi. Wannan burin ba burin ya yi arziki ko kuma ya zama mutum ko kuma al'umma ta kyautatu.
Ko al'umma ta ginu ta ƙaru da shi ke.
A'a, shi dai wannan ƙarfin ina zai sarrafa shi. Bari in baka misali.
Na'am malam.
Wata rana hanyarmu ta lalace, sai muka yi tunani muka ce to bari mu so yashi ƙasa mu zuba akan hanya zuwa unguwanmu.
Na'am.
Muka so kamar tifa 5 muka zuba.
Na'am.
Na ce wa 'ya'yana da ni da su mu zo da wasu abokanai na mu zo mu fara. Karka ce wani abu, kafin minti 10 mutanen da suka zo matasa sun fi 100.
Na'am.
Nan da nan wannan ya karɓa ya yi kaza. Kaga kenan suna neman aikin yi ne.
Sosai.
To idan ya zama na cewa babu wannan aikin, sai ga siyasa ta zo, to siyasa ta zama musu aikin yi. Shi kuma wanda zai hau siyasa, mafiya yawan 'yan siyasan mu suna hawa ne ta inda ya za mu hau kawai mu cimma burinmu, bayan da za mu iya.
Na'am. Ta kowane hali ido a rufe.
Saboda haka sun karanci psychology waɗannan yara, sun ga cewa suna cikin yunwa, suna ciki, sai su kira su, su ba su kuɗi ɗan kaɗan wanda ba zai taka kara ya karya ba. Sannan sai a ce a musu abinci. Tun ana yi a ɓoye, in aka kawo musu kunun zaƙi da Coca-Cola da Fanta da shauransu, sai a sa ƙwaya a ciki. Saboda haka tun yaran suna yi ba su san cewa an sa musu ba, su je su ta yin abubuwan da bai kamata ba.
Fasa akwati, tarwatsa 'yan adawa.
Har suka zo suka sani, suka zo su da kansu suke zuwa a kawo musu. To saboda haka za ka samu cewa kashi 99 na waɗannan matasan idan suka himmatu, suka je suka yi taratsi, suka yi hargowa, wannan mutumin da ya sa musu wannan abun, ya ba su wannan abun, ya ci zaɓen, to su kuma an gama da su kenan.
Na'am malam. Sun tura mota ta bule su duk ƙuran nan.
Yawwa, to daga nan zai ce in ya sake ganin su, ƙarshe ma zai kafa doka ko kuma ya ce a kama su. In ya san wanda suke da abin nan masu ƙarfi a cikinsu, ya sa a je a nakasa su da shauransu. To shi kenan, kaga wannan sun cutu, sun cutar da iyayensu, sun cutar da ƙannansu, sun cutar da ƙasa.
Cutar al'umma gabaki ɗaya, na'am.
Domin mu wa'annan matasan su ne ƙasa kamar yadda na yi bayani. So idan suka zama mutanen kirki, to gobe za a samu dattijai na kirki a ƙasa.
Na'am malam.
Idan suka zama ba mutanen kirki ba, to ba za a samu mutanen kirki ba. Sai ka ga mutum dattijo ne amma yana rawan banjo.
Na'am. To malam, a nan za mu sanar da masu kallo cewa lokaci da za mu buɗe musu wayar tarho domin su masu shigo su ba da gudunmawa a cikin shiri. Lambobin namu dai kamar yadda kuka gansu ɗazu su ne za ku ɗauka domin a kira ku ba da taku gudunmawa a cikin shirin. Sheikh Abdul Wahab, idan na dawo gare ka, batun jagaliya ko kuma banga siyasa. Shin ta hanyar ta matasa za su iya cimma manufarsu a siyasance ko kuma Manufofinsu na duniya. Me za ka ce mana a wannan gaba, malam?
Da ka lura, na gaya maka dan farko cewa matasa bayan da za su iya su taimaka shi da akwai hankali tafiyansu.
Waya, waya.
To malam, bari in sanar da masu kallo cewa ga lambar wayan nan an sako mana, ita ce 009183 a hadde zuwa a ƙarshen lambar. Sannan ga wanda yake sha'awan bugowa zai iya ɗaukan kowace ɗaya daga cikin lambobin guda biyu ya buga. Akar makalla, gare ka.
Na gaya maka matasi ba zai iya yin abin kirki ba in babu hankali, in babu ilimi, in babu hangen nisa ba.
Na'am.
Manzala sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
sahabbainsa mafi yawa wanda yake jinjina masu matasa ne.
Na'am.
Ko yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, Sa'ad bin Abi Wakas da ya saya manzo Allah shi da ya fansa da iyayensa kan Sa'ad bin Abi Wakas, ya ce bi abi wa ummi ya Sa'ad armiya. An yi saitin su, an tarbiyyantar da su, an nuna masu Allah, an nuna masu manzan Allah, an nuna masu addini.
Sosai.
To mu a can mafi yawa 'yan siyasa na 'ya'yansu suna waje, suna karatu a waje.
Na'am.
Waɗannan kuma 'ya'yan talakawa ne, su ne mafi yawa.
Na'am.
Babu karatu, babu sana'a, kuma babu sani ya kamata, kuma ya balaga ina nema abin da zai ci.
Sosai.
Saraka juye shi ake yi, ba shi ke juya al'umma ba.
Sosai.
To saraka gudunmuwan da zai bayar muwakatan wani lokaci ne, e mara baya wani wanda zai bashi abin da zai ci.
Na'am.
To wannan da ake ta tafiya wata na ba zai kyau ba, matasan ba za su tafi ba. Haka ta yi zai zama bala'i wata lokaci, zai zama bala'i da wanda ba kyau, saboda ana rushe kwakwalwansu tuku, rashin hankalin da ake sa suna yi.
Sosai.
To wata na juyi, to kasan ba za su zama lafiya ba.
Na'am malam.
Sai kake gani fashi yanzu wanda da ake ji a wani wuri ana yin sa, ya gama siyasa, an samu masa 50,000, ya tara, ya fara jin daɗi, babu ilimi, babu sana'a, dole tare hanya ya fashi, ya sata mutane a bashi kuɗi.
Don a bashi kuɗin fansa.
Kowane irin fitina, zanga-zanga hanya, ko me za su yi.
Na'am.
To saboda haka waɗannan matasan gudunmuwan da za su ba da siyasa zai yi amfani shi na ilmantar da su kuma an su a jika.
To malam, za mu zo mu duba wannan gaba. Ina jin idan na dawo daga Dr. Muhammad Suleiman sai mu duba shi malam, shaye-shayen da kusan zan ce al'umma ta yi ittifaki mafi yawan shaye-shayen da ake yi don a yi jagaliya ko a yi banga siyasa daga su 'yan siyasa ne kansu yake zuwa hannun matasa, umarninsu ne ko so su ba su. Shin wace illa hakan zai yi wa matasan a karan kansu da al'ummarsu da su kuma waɗanda suka ba su, ko kuma waɗanda suka ba su shikenan sun sha banza a irin hangen nesan kuma malam?
To alhamdulillah, duk lokacin da aka ce wato
To muna samun waya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa? To wayar tana da yankewa kawai, na ji daga Najeriya, ban gama jin sunan ba. Ga shi wannan da ya bugo waya ya yi ƙoƙarin sake lalubo mu ya kuma ji mu ta wayar tarho ba ta akwatin talabijin ba. In ya ce zai ji mu ta akwatin TV abin zai ɗan yi jinkiri. Haka zalika sauran masu kallo idan suka shigo su yi ƙoƙarin jin mu ta wayar tarho, kuma mutum ya ba da suna da kuma tambaya a tsinake. In ya samu kuma yana iya faɗa mana jihar da ya fito ko ƙasar da ya fito insha Allah. Akar makalla, idan muka dawo ga tambayar mu mai cewa wace illa ce wannan shaye-shayen da ake ba su suna yi, wace illa zai musu a rayuwarsu, wace illa zai ma al'umma, wace illa zai yi ma waɗanda suka ba su?
To lallai tambaya da yawa ka haɗa su a lokaci guda.
To.
Alhamdulillah, mun san duk lokacin da mutum ya sha abin maye, shi sa musulunci da ya zo yana daga cikin wato ginshiƙai abubuwa guda biyar da musulunci ya zo ya kare. Daga ciki shine ya kare kwakwalwar mutane, wato tunaninsu, ya kare hankalinsu, shine kasu sha wani abin maye.
Na'am.
Idan mutum ya sha abin maye, hankalinsu yana rabuwa a jikin shi, zai aikata duk abin da yake ganin ya kamata ya aikata a cikin tunanin shi. Saboda haka illa ta farko zai illantar da kanshi, domin ba zai zama mutumin kirki ba.
Na'am.
Sa'an nan zai zama waran gwanki a cikin jama'a, zai zama an kyamace shi, zai zama ta bakin Malam Abdulwahab ya ce kana laƙana mishi abin da zai faɗa.
Abin kyama. To na to na bari.
Zai zama wato illa, wato ba zai mori kanshi ba a addinance, ba zai mori kanshi ba a duniya, Domin tun da ya riga ya saba shan wannan abin, ta ratsa jikin shi, ba zai zo ya bari har kawai rana tsaka ba.
Na'am.
Sai kaga wani lokaci mutum ya haukace, wani lokaci ya zama taɓaɓɓe, wani lokaci ya zama gashi nan har butsai tutsai. Wannan kenan. Abu na biyu, illar da zai zo zai dawo ya illa wa al'umma, domin zai zama shine dan fashi a cikin al'umma, zai zama mai fyaɗe wa mata ƙanana da manya, zai zama ɓarawo, zai zama kaga zai wa kuma shi kan shi wato ɗan siyasar da ya mishi wannan abun, illan za ta dawo kan shi.
Na'am. Yawwa.
Domin lokacin da wannan ɗin ya fahimci cewa wannan ɗan siyasa ne ya jefa cikin wannan hali, to zai dinga tarkubin shi, ma'ana zai dinga fakonsa, ko ya faki 'ya'yansa, ko ya faki matansa, ko ya je turo mishi wasu gungu na 'yan iska su zo su sai ya ɗauki fansa akan wannan.
Sai ya ɗau fansa kenan dai akan shi.
Sannan zai kawo illa wa gwamnati. Na farko shi kanshi wato hakan da ya zama yawa gwamnati illa, domin gobe gwamnati za ce tana neman sojoji irin shi ake nema, to shi ba za a ɗauke shi ba, so ba ta samu ba.
Kuma dai malam.
In ƙasa ta zama wannan matasan sun lalace, dole gwamnati ta fita ta je ta nemo waɗansu ƙasan wanda ba su lalace ba ta shigo da su don ta aiwatar da wannan aiki. So saboda haka zai kawo illa wa tattalin arzikin ƙasa, zai kawo illa wa ilimin ƙasa, zai kawo illa wa zaman lafiyan ƙasa ta kowane ɓangare in ka duba.
Na'am.
Sannan ga babban illa, iyayen shi ya zama abin gori gare su, ya zama abin munana musu, kullum su gan shi baƙin ciki yana shiga, maimakon ya zama waladin salih wanda yake babban tagomashi da zai wa ɗa da zai wa iyayensa, wanda ya fi komai a duniya shine ya zama mutumin kirki. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata bin adam in qata amaluhu illa min salasin. Daga ciki in dan adam ya mutu komai nashi ya tsaya, fayil din shi a rufe, sai abubuwa guda uku.
Na'am. To malam, mun fara samun waya, za mu je mu ji fasar wannan hadisi.
Daga cikin abubuwa guda uku nan, to
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Barka Malam Yusuf.
Na'am, wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Alhaji Audu Musa tsohon soja daga Damagaram.
Tsohon soja daga Damagaram.
Muna lafiya.
Lafiya kalau Alhaji Abdu.
Ina gajiya su muku da ƙoƙari a gaida mun malaman nan.
Ba suna jin ka Alhaji Abdu.
mun gode ƙwarai.
Eh, muna murna, muna murna, Allah ya kara su.
Amin, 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 amin. To Alhaji Abdu, ka ji abin da malaman suke tattauna a kai, musamman abin da ya shafi gudunmawar matasa a siyasa, duk da kuma kun kwana biyu dattijai ne, amma ba za a rasa abin da ake gani na illa ba da za a faɗa, sai malaman kuma su yi jan hankali, amma kuma a yi ma kuma su matasa hannunka mai sanda domin su gyara.
Eh, kuma ka ce ma darakta muna ina eh Gaskiya ne. Eh, na ji ƙwarai. Gaskiya ne.
Na'am. To abin da ke faru, Alhaji Abdu yana jin mu ta akwatin talabijin, don haka magana sai ta ɗauki kusan saƙonni 40 ta je mishi. Ga wanda ya bugo ya muna ƙara da jaddadawa cewa a yi ƙoƙarin jin mu ta wayar tarho, in ba haka ba sai ya zamanto an ɗauki lokaci a magana mu bata gama zuwa mai ba, kuma yana jin mu ta talabijin bai rage sauti ba, har sautin mu yana ƙara dawo mana. Ga mai bugo waya sai ya kiyaye waɗannan sharuɗai, insha Allahu sai ya zama wayar ta fito da kyau. Har na ɗan jinkirta kaɗan dai ko Alhaji Abdu zai gama jin mu, amma bai samu gama jin maganar mu ba har wayar ta katse. Akarmakallahu, a cikin abin da aka koro mana na bayani, an yi mana bayanin cewa ɗaya ya ƙoƙari ya zamanto mutum na gari, iyaye sai alfahari da shi, har ya shiga cikin abubuwa uku da suke tsaya suke ci gaba bayan ayyukan mutum sun tsaya.
Shi ne muka kawo cewa idza mata bin adam in qata amaluhu illa min salasin sadaqatun jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salih yad'u lahu. Abin da nake son ɗauka kawai tunda ba lokaci ba ne na magana hadisi, waladin salih, kaga aka ce waladin salih ko ɗa na gari.
Na'am.
Ɗa na gari zai iya zama namiji, zai iya zama na mace. A lokacin da muke maganan matasa, ba fa muna maganan matasa maza ne zalla ba, don yanzu akwai mata ƙauraye waɗanda suke suma wani lokaci har suna jagoran maza ɗin da shauransu.
Ƙwarai.
Saboda haka shi sa musulunci da ta ce awwaladin salih. To walad a nan ba ana nufin ɗa namiji ba ne, ana nufin ɗa kawai ko ma wanda iri ne, namiji ne ko mace.
Na'am.
To ɗa na gari wanda zai wa iyayensa addu'a, sawa'un suna da rai ko bayan sun mutu, kaga shi ya rasa wannan, ya rasa wannan kyautatawan, bai wa iyayen shi ba, balantana ma har yanzu yana musu addu'a.
Na'am. Gaskiya.
Saboda haka ba zai cimma burin shi ba matuƙar ya zama akwai illoli masu ɗimbin yawa wanda suke faruwa daga cikin irin waɗannan wato Yaran da suke shiga.
Wato. To malam, mun samu waya, wata biyar Allah ta shigo. Wa alaikum assalam, wa muke tare da ita kuma daga wace ƙasa ko daga wace jiha?
Daga Senegal kuwa.
Daga Senegal.
To daga ƙasar Senegal, faddal.
Ni 'yan Najeriya ce, jihar Tangaza. Ina muna daga nan Senegal.
Na'am, masha Allah, malamai suna ji kuma su ma suna maraba da wannan bugowa taku. Wace gudunmawa za ku ba da a cikin?
Afirka TV gabaki ɗaya. Suna nishaɗantar da mu kuma suna ilmantar da mu shirye-shiryen su.
To mun gode baiwar Allah daga Senegal. Ba mu tsaya tambayan suna ba, amma duk da haka dai mun so mu tambaya, a ƙarshe wayar ta katse. A wannan fili naku ne, sannan wa'annan malamai namu masu tsada a kwanakan da za su yi da mu babu yawa a nan. Duk lokacin da ake ganin ya kamata a shigo a nemi ƙarin gudunmawa a wajensu, ana iya shigowa, a waya a buɗe take. Malam, ina jin za mu karkara wannan juz'iyya sai mu je ga malam. Ka ɗauko mana cewa akwai illoli masu yawan gaske idan har matashi ya fada cikin wannan, zai iya makan shi asarar rayuwar shi ta nan gaba, zai ma gwamnati asara, zai ma iyayen shi asara, musamman ma rashin zaman shi waladun salih.
To kaga daga cikin illar da zai wa kanshi, idan namiji ne, kaga ba zai samu matar da za ta aure shi ba, don ko na shi zan auri dan iska. Haka kuma in mace ce, kaga ta ɓata rayuwarta, ba za ta samu miji na gari wanda za ta samu 'ya'ya na gari wanda za su koda sun girma su zama su wannan 'ya'yan su kuma za su jibinci al'amarin su.
To malam, za mu amsa waya sai mu kuma ga Sheikh Abdul Wahab. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum. Da fatan mai bugo waya yana tare da mu. Wa muke tare da shi kuma daga? To ina jin wannan waya tashi ta katse. A kuma a nan dai za mu tafi hutun rabin lokaci, amma dai wannan gaba da muke tattauna akan ta, in muka dawo ita za mu ɗora inda za mu ji shi kuma Sheikh Abdullah Abdullah wani gudunmawa ko wace gudunmawa zai ba mu a wannan gaba. Kar ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo. Tambaya mabuɗin ilimi, masu iya magana kan ce matambayi baya ɓata. Domin sanin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, ku kasance da shirin Fatawa na Africa TV 3.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da kuwa kan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken Yara Manyan Gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
Yawa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi, da fatan kun shakata da wayannan talabijin shirye-shirye da za su fara zuwa muku nan da 'yan kwanakai kaɗan a akwatin talabijin ɗinku na Africa TV3. Da fatan kuna jin wannan daɗin wannan shiri da muke gabatar muku a yanzu. Malamai, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga wanda suka tare mu a yanzu, wato shiri ne na musamman muke yi na Hannunka Mai Sanda ga al'umma akan yanayi da ake ciki na siyasa a Najeriya, inda mukan ɗauko rukuni na al'umma a ba su shawarwari akan yaya za su yi su amfanar da kansu ko su amfanar da al'umma a siyasance. Jiya mun tattauna akan abin da ya shafi malamai, yau mun shigo abin da ya shafi matasa. Ina tare da Sheikh Dr. Muhammad Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello, da kuma Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam al-Sunna wal Jama'a. Malamai, bari in sake dawowa domin mu dora daga gabar da muka tsaya. Akan makalla Sheikh Abdulwahab, kan ka zan dawo, inda za mu yi magana akan cewa shin wa'annan miyagun ƙwayoyi ko kuma kayan shaye-shaye da 'yan siyasa kan baiwa matasa su yi amfani da su a lokutan siyasa don su ci mutuncin wani ko su zage shi ko kuma su yi musu satan akwati. Ina kake ganin illolin wa'annan abubuwa suke kaiwa? Suna tsayawa ne kan matasan da suka sha suka bugu suka yi wannan aikin, ko kuma illa tana fantsamuwa zuwa ga mutane kuma ta yi katutu?
Ba dukansu ne suke shan kwayan ba.
Na'am malam.
Matasan sun kasu kashi uku. Akwai wanda 'ya'yan talakawa ne, an talauce su.
Na'am.
To su ana amfani da su wajen midiya. Sha koya masa rashin kunya. Da dalili kan kyan waye waye. Albarkacin fada albarkacin bakinka.
Baki.
Siyasa ce, democracy ce. Shi waye ne yana da hankalinsa, Amma bai sha ƙwaya ba.
Bai sha ƙwaya ba.
Amma kuma za a koya masa rashin tarbiyya. Su suna nan. Zai zagi kowa, baya shaye ya zagi wani. Shi waye gari rayuwansa bai sai mutunci ba, bai sai magabata ba, bai san saune babansa ba.
Na'am. Na'am.
Kuma an yi wannan gangan don a bashi abin da zai ci. Sha tura shi gidan radio, a bashi 5,000 kullum, a sai masa fili.
A saya mai fili.
Don shi dan siyasa ya ci burinsa, je ci mutunci abokin neman takararsa.
Adawa. Ta yi ma mutumin kirki ne abokin karawan.
To, ina ruwansa da kirki?
Na'am.
Shi zagi yi masa kage.
Salamu alaikum.
To malam, mun samu waya, in muka amsa za mu dawo. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Malam Umar, kuna tare da Suleiman daga Jamhuriyar Nijar.
Na'am, to Malam Suleiman, ka ji abin da malamai suke wayar mana da kai akan shi, me za ka iya cewa?
Allah mun ji abin da suke wa mu sai mu musu godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya biya su, mu kuma Ubangiji Allah ya ba mu iko wani da abin da suke gaya mana. Kuma muna yi godiya ga Sheikh Abdulhabo Abdullah domin insha Allah kullum muna gan shi a Sunna TV, yanzu Allah ya kawo da shi Afirka TV kuma.
Amin Malam Suleiman. Na'am. Mm. Mm.
To sai mu gode ma Allah da Allah gwada mana waɗanga hazaƙan malumma, Allah ka muna su Afirka TV, zama mu Afirka TV kamar mu makaranta da a gare mu.
Mm.
Muna godiya gare su, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su.
Gaskiya ne. Amin.
Ubangiji Allah ya biya su, mu kuma Allah ya ba mu lada aiki abubuwan da suka gaya mana, Allah ya ba mu ikon doka. Muna godiya gare su da kuma mu alhamdulillah wannan abubuwa mu insha Allah mu nan da dama Nijar gaskiya alhamdulillah domin matasan mu da dama dama wannan ayyuka dan tun da dai an Allah gwada mana shigowar demokarasiyyar ga ta turawa a nan Nijar dai Allah haro Allah bai taɓa sawa an sami matsaloli ba a ce an kashe wani wurin yawon kamfe ko wata ko wani.
Amin Malam Suleiman. To alhamdulillah Malam Suleiman. Mm. Mm. Mm.
Alhamdulillah dai a ce ga wani hada ya faru tsakanin matasan mu waje bisa waɗannan abubuwa, wallahi wannan mun gode ma Allah nan wannan kuɗi, alhamdulillah mu da dama wajen mu.
Allah. Ah. To alhamdulillah malam.
Kuma su kuma waɗancan da Allah ya jarraba da wannan abu su Sai mu yi musu roƙo Allah Ubangiji Allah ka musu sauƙi.
Amin.
Allah ya yi musu wannan masifa.
Amin. Amin.
Domin gaskiya shi sibilillahi, kamar irin da muna shiga Najeriya wani lokuta muna ganin irin abubuwan da aka yi, ana yara ana tsaye da su da adduna da takubba da wani zarandami. Wannan mu wallahi alhamdulillah mu wannan ba mu da irin wannan. Mu gaskiya alhamdulillah mu Nijar ba mu da wannan.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Kuma Ubangiji Allah sa 'yan siyasar Najeriya, Ubangiji Allah ya taro kansu wannan abubuwa da suke yi.
Mm.
Gaskiya su ne su da waɗannan matsaloli, manyan manyan 'yan siyasar Najeriya su da wannan matsaloli.
Mm.
Mutum bai san ya sauka, kuma shi iko na Allah ne, shi na da lokaci. Duk wanda ba a son ka, ya Allah ce ya ce ka sai ka yi.
Mm. In Allah ya yanka za ka yi, za ka yi.
In kuma duk wanda ake son ka, ya Allah ce ba kai ba kai. Kenan ya kamata su sa wannan abu, domin mu Najeriya ita ce uwa gare mu, musamman mu Nijar da Afirka gaba ɗaya.
Haka.
Kenan in waɗannan abubuwa suna tasowa a Najeriya, kaga suna iya watsuwa a Afirka.
Gaskiya ne. Mm. Allah ya saka wa Malam Suleiman da alheri. Ya ce Najeriya ita ce uwa gare su da ma sauran ƙasashen Afirka. Idan wa'annan abubuwa suna faruwa a Najeriya, to za su iya fantsamuwa zuwa ga wasu ƙasashe matsayinta na uwa. A hangen nesan wa'annan malamai yasa suka ba da lokutan su muke tattaunawa. An gano matsala, to kuma ya za a yi a magance ta? Akan maka labari in dawo gare ka, daman ka fara ba mu haske kan cewa samarin ba dukansu ba ne suke shaye-shaye.
Eh, ba na ce samarin ba dukansu ba, na yi haka ba masa adalci ba.
Eh, adalci ba, amma kuma akwai 'yan To na'am malam.
Eh, ina kai ka. Waɗannan su masu karatu a cikinsu kaɗan da kuma masu neman abin da za su ci.
Mm.
She a sa su rayuwansu su shiga abin da ba za su iya fita ba. Ci mutuncin wanda ba su ba.
Mm. Mm.
Su ci su zagi kowa, wanda wannan zagin kowa da shiga haƙƙin kowa zai rushe rayuwansa a nan duniya da ya rushe rayuwansa lahira.
Na'am. Mm. Na'am.
Su ne kullum mijiya zaka ringa jin su.
Mm.
Wani wayewan kai wanda babu shi a cikin addinin musulunci ko turawa ina da haddi, suna da doka.
Mm.
To mu za gani kawai yaro ya hau ya zagi duk wanda ya gani dama, sai rushe tarbiyyar da muke da shi.
Ƙwarai. Mm. Na'am.
Ba babba ba yaro ba wanda zai ga mutuncin wani wanda ba haka ka rayu ba.
Mm. Gaskiya ne.
Na biyu, su ne wanda kaɗan wanda suke neman aiki a ciki.
Mm. Mm.
To su kuma na sa su waɗannan suna fita kamfen su rubuta abubuwa su ana gyausu a jika, amma an gama kuma ba su abin kirki.
Mm. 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 Zai zama wakilin jam'iyya a gaban akwati lokacin zaɓe.
Eh, wakilin jami'a, eh, su je e zaɓe da ruce-ruce da rinse-rinse, wallahi tallahi ya gama dan bashi wuna sallame shi.
Mm. Na'am. Na'am. Za mu zo kan na'am malam.
To mafi haɗari na uku su ne wanda suka haɗa da kwayan, yani malayin haɗarin kwayan.
Mm. Mm.
To su abun mamaki shi ka ce ba gwamnati dan siyasa da yake so yi mulki gyara al'umma, don mulki shine gyara al'umma da amfanin al'umma, al'umma su ci amfanin mulkinka, kuma ka sara rayuwar mutane mai kyau da daɗi da yarda su amince wa kai da shugabansu.
Na'am malam. Mm. Na'am.
Shi kuma ka ba barandami har mata, ka gan 'yan jagaliya sun doki abun makamai da mata ma, kuma 'yan jami'an tsaro suna kallo.
Mm. Suna kallon su. Mm.
To shi ne ke neman mulkin, waye shi zai zo ya ita da fitina kasa wanda an fara legima zai gudu bar kasa.
Mm. Mm.
Mutum kuma da ya zuba da gini, manzala sallallahu alaihi wasallam ce wanda mutum mumin na cikin fasaha addininsa.
Na'am malam. Na'am, to malam mun samu waya a mana haƙuri mu amsa sai mu dawo. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa muke tare da shi kuma daga wace jiha?
Alhaji Umaru daga karamar hukumar Tangaza, jihar Sokoto, karamar hukumar Tangaza, na ina nan Senegal yanzu.
Sokoto. To Alhaji Umaru, ka ji abin da malamanmu suke ba mu shawara akai, musamman mu matasa. Wace tambaya kake da ko kuma wani tsokaci zaka yi ko ba da gudunmawa?
To insha Allahu ta gudunmuwa ta dai muna roƙon Allah uban ina dai gaida malam dai takwan malamin mu ne insha Allah. Ban san shi ba amma dai malamin mu ne ga Africa TV TV ko insha Allah Malam Abdallah ba.
To malamai ana muku gaisuwa. Na'am.
Eh, insha Allah kuma shawarar da nake basuwa da Allah muna son duk wani ɗan lokaci hakan ga a zan saka mana Malam Jafaru Mahmud Adamu.
To yayi.
Eh, insha Allah kuma shawarar da muke basuwa wajen matasa.
Na'am. Mm.
Eh, to matasa dai suna buƙatar addu'a sosai sosai insha Allah, saboda kuma kaga wasu da yawan su rashin aiki ne ga su wannan hauka, ya ba mutum naira 200 ko 500 ya je ɗauki adda ko barandami ya je yana faɗi tashi, kuma haka duk yawancin jahilci na ga kawo wannan, ko ba haka ba?
Na'am. Malam Abdul, Malam Alhaji Umaru, ba kiran sunan jam'iyyar siyasa ko wani ɗan siyasa. Shin wannan matsalar tana faruwa har a ƙananan hukumomin da kuke rayuwa?
To insha Allah dai ƙaramin hukumi na Tangaza dai insha Allah har da shi na faruwa, amma irin Ta kashe kashen nan gaskiya da sauƙi ƙwarai.
Da ɗan sauƙi. Abin da ya ɗan zama ruwan dare gama duniya kenan.
Eh, ƙwarai ku, insha Allah, saboda ka san talauci ne wasu ke sa wannan hayaniyar. Ko na lokaci shi na jiran lokacin da siyasa ya zo shi wannan kuwa. Eh, mai shawara ta guda ne shine nika son ku ba matasa su yi hankuri don Allah na annabi, waɗannan 'yan kuɗaɗe da aka ba su suna kashe-kashe, suna kashe juna, ba su karya sun karya ba, ya kamata a ba su shawara don Allah su yi hankuri da wannan abubuwan.
To insha Allah.
Eh, kuma malamin mu ina ga kai ma kanka ina gaishe saboda kana burge ni sosai wallahi tallahi.
Allah ya saka da alheri. Wannan shine kiran da malaman, abin da ka nema shine malaman suke kan tattaunawa akan shi, sannan kuma wannan sanin su da muka yi da ilimi da kuma hangen nesa ya sa muka ba su wannan dama su yi ta yi mana jan hankali mu matasa. Insha Allah za ka ci gaba da jin wannan hankali da suke mana.
Masha Allah, Ubangiji Allah tabbatar da alheri. Malaman muna musu addu'a, Allah ya kiyaye su, Allah ya kare su kaddarori, kuma kanku haka.
Amin.
Allah ya haɓaka da kuma Allah ya so ya kara muku fahimta addini sosai.
Amin.
Mu kuma mabiya, Ubangiji Allah ya ƙara nuna mana lokaci yadda muka samu mu zamna mu kallace ku insha Allah.
To mun gode. Mun gode sosai.
To na gode sosai, eh, na gode, ina gaida malamin Abdullah insha Allah.
Amin, mun gode, mu ma muna godiya.
To yayi insha Allah. To yayi kyau Amin.
Allah saka mai da alheri, Allah ya saka mai da alheri. Eh.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya mu da mu da kai da shi da mu da kowa da su malam Jafar mu haɗu aljanna.
To mun gode Malam Alhaji Umar, ina ganin a nan za mu dan dakatar da kai saboda yan uwa masu waya su ma mu ba su dama. Sannan abu na biyu da Allah zan ba malamai dama ko akwai wani ta'aliki da za a dan yi akan To malam, kar mu je mu tsallake shi ba, gaskiya ne.
Sai ya gama wancan ba dire ba. muka yi Eh, an kasa su kashe uku nan.
Na'am.
Wanda suke ɗauki makami suke fita cici su hana sauran 'yan siyasansu kwa hada yaran kwara kansu. Wannan dan siyasan ya fito, dan wansa ya fito, sha haɗu da makami ta mata. Kuma gwamnati na kallo, jami'an tsaro suna kallo, wanda su ne hukuma. Ba za su shayi kowa ba.
Na'am.
Shan raba faɗa kuma shan kama wanda yake da shi. Ko waɗannan faci na shugaban kasa ne, doka ya ba da dama a kama duk wanda doka makami zai kashe wani ko zai cuce wani, shi a zaman lafiya. To yanzu babu. Duk wanda ya taba yin gwamna ko ya taba minista ko ya taba yin wani abu, in dai har zai ina da yan banga, to ba wanda zai taba su.
Na'am. Na'am.
To wannan asara ce, ba daidai ba ne, rushe kasa ce, ba hange nisa ba.
To malam, kenan su kansu 'yan siyasan sai mun musu zama na musamman a cikin wa'annan ranaku, in an yi taɓa ra'ayi ta mabi sawu, banda matsalar su matasan kansu akwai ko matsaloli masu girma daga wajen su.
Kwarai kuwa.
To insha Allah za mu zauna. Dakta, idan na dawo wajenka, a cikin bayanin malam na farko ya yi magana akan cewa za mu tadda lokacin da ake baiwa matasa makamai ko miyagun ƙwayoyi ko tura su ci mutuncin wani, babu 'ya'yan wa'annan masu mulkin. To nasu a ci ko tsokacin minti ɗaɗɗe ne an sake akan wannan, sai kuma a yi abin da ake ce ma haɗaka ko muƙarana domin ya zamanto izina ga shi wanda aka tura ya cikin turbar ya nisa.
Haka ne, gaskiya ne. A duk lokacin da ake zaɓe, ba maganan 'ya'yansa ba ma, duk wani dangin shi ma na kusa, Matansa da shauran yaran gidansa ma ba zai bari su tafi wajen wannan ba, zai cika su je wajen wannan zaɓe ɗin, domin shi ya san irin makircin da ya kulla a wannan wuri.
Na'am.
Idan suka je za su iya samu. To ma ina suke? 'Ya'yansa ba sa ƙasar. Saboda haka wani lokaci in za a yi zaɓen ma zai cire matan shi kacokan ya ɗage su ya kai su wata ƙasa, ya je su je su zauna a can. Shi dai yana nan yana kwance a hotel, bai zai bar gidansa, don saboda ya san yadda yake kulle-kulle, watakila haka abokin hamayensa shi ma yake kulle-kullen.
Ana kulle-kulle a kansa.
Saboda haka ya je ya ɓuya, ya san inda ya ɓuya. Saboda haka su waɗannan bayan Allah miskinai wanda malam ya kasa su kashi-kashi, to kashi na ƙarshe wanda muke magana a kai su ne wanda ake haɗa musu ƙwayoyi, ake ba su makamai, ake juyar musu da tunani.
Na'am.
To su ne za su je su yi ta gware da su da 'ya'yan, wato 'yan uwansu talakawa na wancan ɓangaren.
Na'am.
Domin ba wani mutum, kamar yadda malam ya faɗa, ba wani mutum da zai kai wani mukami na siyasa face yana da wani gungu na 'yan bangansa. Wannan gungun da zaka gani, duk abin da za su yi yau zai zo ya ta'annaci a anguwa, in an kai shi police station gobe shi ko wancan zai je karɓo shi.
Ƙwarai.
To saboda haka sai ya zama cewa sakamakon wannan abin shine kaga abin da ke faruwa, domin an yi an ci gari, Ana cewa an bawa mutum kuturin bawa, to su ko kuturin bawan ba a ba su. Don haka sai wasu can su yi amfani da wannan daman na talaucin da suke da shi, su ɗauke su su canja musu akala. Shine su zama ko dai su zama masu satan, masu garkuwa da mutane, ko su zama 'yan fashi na hakika, ko su zama su shiga cikin waɗanda suke su shiga cikin rigar addini, su zo suna kashe mutane domin an biya musu bukatansu a can.
Mutane. Mm. Mm. Sosai.
An ba su dukiya, an ba su kuɗi, an ba su kaza.
Mm.
To saboda haka sai su zo su aiwatar da abin da ake yi.
Mm.
Don haka su fitini masu mulkin. Shi kanshi mai mulkin sai zama yana mulkin amma hankalin shi ba a kwance ba.
Mm. Na'am. Ba a kwance ba ƙwarai.
Mu abin da muka sani shine mai mulki in ya zama mai adalci ne, zai wuce duk inda zai wuce su gaggaisa da jama'a, ya wuce ana murna ana maraba.
Mm. Baya tsoron wani abu.
Amma masu mulkin mu na yanzu ba zai yiwu ba sai da jiniya da manya-manyan bindigogi a gaba da motoci da karewa da bakar gilas da ba ka san ma a wace mota yake ba.
Mm. Security mota. Mm.
To kaga wannan ba daɗin mulki kenan. Ai jin daɗin mulki shine ka mulki mutanen da suna ce maka barka san barka, kai ma kana ce musu yauwa barkanku.
Na'am.
To wannan shine mulki. Saboda haka wannan hasara ce mai yawa wanda muke fama da ita, kuma za mu ci gaba da fama da ita mutuƙar ba a zauna an wayarwa da mutane kai, mutuƙar an ɗauki siyasar nan gaba ce, a yi ne ko a mutu.
Gaskiya ne. Mm. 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 Mm.
To saboda haka a mutu ko a yi rai.
Mm.
To mutuƙar muka ɗauki siyasa cewa ba hanyar gyara ba ce, hanya ce ta cewa in hau kan mulki in samu dukiyar al'umma, in yi yadda raina yake so, in kwashi dukiyar al'umma in kai ƙasar waje, in yi gidaje, in yi kaza inda ba za a amfana da su ba.
Na'am malam. Mm. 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 Mm.
To muna cikin matsala ƙwarai.
To Allah ya sa a gane. Sheikh Abdulwahab, idan na dawo gare ka, a fahimtar ka kai malam, ka yi magana ɗazu cewa wasu matasa ana ɗan ba su 5,000 su shiga rediyo su yi rashin kunya, zage-zage, cin mutuncin mutane. Malam, a fahimtar ka wa'annan 'yan siyasa sun share mu wa'annan mutane, wa'annan matasa hawaye, ko kuma wasu yanki daga cikin wa'annan matasa? Mun dai ji makomar wa'anda suka sha ƙwaya suka ɗauki makami, to sauran da suka shiga wasu tsare-tsaren na daban an share musu hawaye malam?
Eh, ba zan mun ce ba share wasu hawaye ba, ba mai adalci ba.
Na'am.
Amma zaka share hawaye maukaci
To.
wai su wanda aka lalace hankalinsu.
Na'am malam.
In hau mulki na da wani kuɗi shi sa a koya masa sana'a wanda su ne mafi yawa, wanda su ne al'umma mustaqbal, su ne baraɗe na ilimi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
To amma shaye-shaye ya lalace hankalinsu.
Ko an koyar ba za su gane ba. Mm.
Ai maza koya ne sha fito da kuɗi kamar 50,000 50,000.
To. Mm.
Ka shi dan koya baya son kuɗi da yawa, kuɗi da yawa baya bukatansa.
To fa. Mm.
A fito da 50,000 sha ci aji a koya masa sana'a.
Mm.
In ya gama sai masa kayan dinki ko menene. To kafin a gama ya da shi, don ba shi da hankalin da zai yi tunanin abin da nan gaba zai zama mutum babu shi. To shi sa an gama shi ka ce an yi wani kuri a gidan rajo, za a yaye mutane matasa guda 100, an koya masu dinki, an koya masu kiwon kifi.
Mm. Mm. Ka gyaran mota.
To ba mutum yana da hankali ba ne kafin gane cewa ko 20,000 zai yi amfani da shi ya juye, ko a sai masa abin nan na noma, kafin a bashi wannan inji na ba da ruwan ya sar da shi,
Mm. Mm. Na'am.
sar da shi ke yi, saboda ba gyara masa hankalin da zai gano haɗari rayuwa nan gaba ya lalace wannan abu.
Mm.
To don haka wasu 'yan siyasa sukan waiwaye su so su saka ma waɗannan matasa, don mun ci ba yi ba, ba mai adalci ba.
Mm. Mm. Baya. Mm.
To amma da mai za ka yi mu'amala da mai hankali,
Ba a cin magaci. Mm.
shi ka gani duk dai abin da aka kashe miliyoyin ya koma aikin banza, saboda ana gaya ana koya masa sana'a, ana ba su yarin shi su karya shi.
Kaico. Mm. An koya ma wasu noman zamani, an ba su kayan injin ban ruwa da sauransu.
Eh, daga nan zai sayar da shi, da nan zai sayar da shi, a ba da sayar da shi.
A lokacin yake saida shi da rabin kuɗin ma da gwamnati ta siyo. Mm.
To da yanzu taimako da za suna yi wani, amma wasu kuma sun hau ma ba sa yi.
Na'am.
Amma wanda suka yi to ga da su ji tsoron Allah, yadda yaran suke son su, yadda yaran su fansa da kansu a rayuwarsu da su, to su saya su tsara masu ilimin da zai gyara hankalinsu.
Eh. Na'am malam. Mm. Na'am malam. Mm. Gaskiya ne malam.
Don duk wanda suke mulki yanzu
Mm.
shekaru 40 da ya wuce, jami'oyin da suke karatu a Najeriya ciyar da su ake yi, a ba su scholarship, a ce a anki masu kaya, ya'yan tarkawa, duk jami'an da suke
Mm. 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 Lalle.
su suke mulki yanzu.
Mm.
Duk wanda ya karatu shekaru 40 da ya wuce, To ko babansa kawai ke kwance, to ndi na gyami ana ce da shi abinci su uku, a bashi scholarship, a wanki masa kaya, a gugansa.
Na'am.
To su ne yanzu suke mulkin, sun san yadda aka masu.
Amma sun kasa.
Iyayensu 'yan ƙauye ne. To sun sai ma akwai 'yan kawai irin su da mutanen birni, to an hana yi wannan, to kuma ba za a zama lafiya ba.
Haka ne, malam.
Shi zaman lafiya ba zai yi ba da zalunci da rashin amana.
Na'am.
Na'am.
To malam, a nan a kullum in ana magana gyara akan samu wanda alhamdulillah shirya takan zo mai. Wani zai yi yayi irin wa'annan aika-aika tun yana shugaban karamar hukuma har ya kai ga dan majalisa ko gwamna ko shugaba. To malam, idan yana son gyarawa, a matsayin ku na ƙwararru masu ba da shawarwari, an yi abin da malam ya ce, an gwada, an dan koya musu ɗinki ko kwamfuta, an bashi, ana taron bikin bashi yana zuwa batun saidawa shi ma. To malam, a nan idan shugaba ya fahimta yana son ya gyara, wa'annan hanyoyi zai bi ya ga ya share mai wa'annan matasa hawaye?
Mumtaz jiddan. Hanyoyi ne masu suna da sauƙi, kuma waɗansu suna bi kamar yadda malam ya ce. Ba kuɗin goro aka musu ba. Mun ce waɗansu 'yan siyasan, waɗansu, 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 amma hanyoyi da ya kamata shi da ya wannan da yake ya zo lokacin da ƙasa ta gurɓace, wato abin ya lalace, ya yi amfani da su. To da aka gama ya samu ya ci nasara, sai kuma ya zauna, sai ya kalle su, ya tara su, sai ya kalle su, ya raba su wato kashi-kashi.
Gida.
Idan ya kalle su, sai ya duba wane ne daga cikinsu karatu ya tsaya musu. Waɗanda karatu suna cikin karatu saboda talauci karatu ya tsaya musu, sai ya ware su gefe, sai ya biya musu scholarship, sai su je su ƙara karatu, ya ba su, ya biya makarantan, ya yi komai da komai, ya ce a killace su, su je su ƙara karatu. Kashi na biyu shine su waye waɗanda su ba karatun ba ne, ba za su iya karatu ba.
To.
Yau saboda matsala ta riga ta faru, wato karatun ba su da i. To sai a je a musu wannan abin da mallam ya faɗa, sai a koyar da su sana'o'i, sai a duba wanne ne sana'o'in zai fi amfani. Kashi na uku su ne wanda sun riga sun gurɓace, kwakwalwarsu ta riga ta rabu da jikinsu, sai ya ɗauke su, ba zuwa zai ya ce bari a musu sana'a ya haɗa su da wayancan, a sai a ɗauke shi a musu a yi rehabilitation ɗinsu, wato a je a koyar da su, a tarbiyyantar da su, a horar da su, su dawo cikin hayyacinsu.
Horo na musamman.
A cikin wannan lokacin kuma sai a duba kowanne menene ya fi dacewa da shi. To sai a tura shi abin da ya fi dacewa da su. Wasu za a tura su za su shiga soja. So tun da shi ya kai wani matsayi, ya tura su su je su shiga soja. Wasu za su shiga ɗan sanda, ko ƙwayar da zai sha ma sai ya sha ta mai lasin.
Su ƙwarai da gaske. Akar makalla.
To saboda haka To saboda haka idan aka yi wa'annan, sai ka samu 'yan kaɗan ɗin da suka lalace wanda kwata-kwata ba za su amfana ba. To su kuma an riga an raba su da shauran 'yan uwansu, ba su da ƙarfin da za su je su haɗu su zo su gurɓata waɗansu.
Ba za su gurɓatar da su, na'am.
So su kuma wa'annan ɗin sai a duba su, a dinga musu ɗan abubuwa, ana musu alheri, ana dai kula da su, kuma ana musu nasihohi. Sa'annan a nan daurin malamai zai shigo.
Na'am malam.
Wani lokaci akan bar abubuwan ne, duk wannan 'yan siyasa in suka ga wa'annan sun lallace ba za su gyaru ba, sai su samu wani malami, shi kuma sai su empowering ɗin shi ta inda zai jawo wa'annan mutanen, domin wallahi akwai su da yawa. Ni mun yi mu'amala da waɗansu waɗanda ke 'yan ƙwayan ne da shauransu, suna sai da fetur ɗin da rikici ya taru, da rikici ya faru, su ne suke zuwa su watsa wuta a wuri, su fesa sa fetur, sa wuta, ko su fasa rumfuna ko sabon nan. Amma da Allah ya taimake mu muka je ana zama ana tattauna da su, wata ran sai suka zo, sai suka ce suna so a buɗe musu makaranta. Aka kuma buɗe musu makaranta, suka zo suna yi, waɗansu su yanzu suna soja, waɗansu suna 'yan sanda, sun gama sun zama mutanen kirki. So ba za in aka ce za a yi gyara, za a yi gyara. Sa'an nan abu na gaba da za su sake yi, yadda suka biya kuɗi, kamar yadda aka malam ya ce an biya kuɗi a ba waɗansu kuɗi 5,000 su je gidan rediyo da shauransu, haka masu wannan 'yan siyasan su je sake sayan fili a gidajen rediyo da talabijin da shauransu, a je ana wayar da kan su wa'annan matasan, ana wayar da kansu, ana nuna su wannan abin illa ne, su daina wannan abubuwan.
Na'am malam.
Wannan ma wani zai gani, sa'annan zai zama ya yi tasiri da shi, zai haƙura. Sannan su ma kafafen watsa labarai suna da nasu Wato gudunmawar da suke bayarwa wajen tarwatsa waɗannan yara da kuma ba da gudunmawa wajen lalata abubuwa shine su yi shirin da za a zo su ce wai tunda ana demokuraɗiyya ne, a yi shiri a zo a ci mutuncin mutum, a ci mutunci, a ce kowane gauta ma ja ne. Saboda haka a zo a ci mutuncin mutum yadda ake so. A musulunci babu wannan.
To malam, ina ganin kafafen yaɗa labarai in mun samu dama su ma kenan malam muna iya sako musu da rana ta musamman domin a wajahar da su ko kuma a yi musu gargaɗi da hannunka mai sanda.
To masha Allah.
Zan koma zuwa ga Sheikh Abdul Wahab Abdallah, amma ana nuna min ya kamata har yanzu dai mu dan sake yin hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu mintunan da za mu yi na ƙarshe mu rufe shirin. Ima masu kallo, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ko muna baku haƙuri na tsaida muku waya da muka yi. Idan muka dawo insha Allahu za mu buɗe waya, sai mun dawo. Bagi kam.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.
Tambaya mabuɗin ilimi, masu iya magana kan ce matambayi baya ɓata. Domin sanin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, ku kasance da shirin Fatawa na Africa TV 3. Yawa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci na biyu da muka tafi na wannan shiri, wanda yanzu muna zango na ƙarshe na cikin shirin, inda a wannan zango za mu duba wasu muhimman mafita ko kuma za mu ƙara yin waiwaye a dan tafiya akan wanshin ina ma matsalar nan take samu tushe. Ɓangare ɗaya ne na 'yan siyasa da muka magana ko akwai wasu ɓangarori? Mu duba wannan ɓangarorin, sai mu zo mu duba iyayen al'umma, sarakuna da kuma malamai, wace gudunmawa za su bayar domin fito da matasa daga wannan ƙangi da kuma wannan kunci na rayuwa da suka tsinci kansu a ciki ko kuma aka jefa su a ciki. Baƙi na, malamai na, iyaye, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Na'am. To ina jin yanzu bari in tsallaka ga Dr. Abdullah Sheikh Abdulwahab Abdallah. Akar makalla, Bahaushe yana da yan wasu karin magana da yake cewa in an bi taɓarawo ko in an yi taɓarawo a ita mabi sau, ko kuma idan bera da sata da dawa ma da kuma warinta. Shi malam, kana ganin babu sakacin iyaye wajen ƙarancin ba da tarbiyya ko kuma saki 'ya'yan da nuna musu halin ko in kula, wanda hakan ya kai ga 'ya'yan suka zama karnukan, ko in ce suka zama ababen sauƙin farauta ga su 'yan siyasa da suka ɗora su kan wannan tafarki na jagaliya da banga siyasa?
Ai mala, akwai shi ne ma tushen lalacewa. Mutum zai doki gurgudun ikon da Allah ya kallafa masa.
Na'am.
So Allah zai tambayi shi ‘ya'yan da ya haifa. Allah ce ya yi walazina amanu ku anfusakum ahlikum nara kuduha nas wal hijab.
Na'am.
Tilas mutum isin ‘ya'yan da ya haifa, isin gudunmuwan da zai iya bayarwa yaran su shiru.
Na'am.
Amma shira annu Allah yake, a mai doki mataki a kai.
Gaskiya ne. Na'am.
To mafi yawa iyaye sun madda talauci jambaki, sai ba ruwansu da karatun yara.
Matsayin hujja ne kenan.
Eh, shi gan talaka yana da yara guda 40, matansa daban-daban, bai damu mai yaran suke ci, mai yaran suke sha, ban da suke barkatai. In ya saki matansa ba ban da ya damu sai kula da yaran. Kuma wanda yake da hankali shi ƙwace yaran.
Mai hankalin kenan mana.
Mai hankali ke ne ƙwace yaran, shi ba kishiya matan da aka saka. Ita kuma ba ruwanta da yaran da tarbiyya, ba ta damu ba, bai ta haife su ba.
Ba ita ta haife su ba.
To wannan bala'in daga iyaye shine mafi galibi. Mun iya tabbaka suna aure, ka ga mutum talaka bashi da gida haya yake, amma yana da ya sun kai 50. Fi'ilan sunna ce, amma akwai matadakar da Allah zai tambaya ka waɗannan jarin da Allah ya baka, waɗannan ni'iman da Allah ya baka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi su ranar tashin kiyama, amma ba da ƴan ƙwaya ba ne, da mahaukata ba ne, ba rubabbun yara ba ne. Gudunmuwa mai ka ba al'umma manzo Allah da wannan yaran da ka tara. Dole iyaye su tashi. Mutuwan zuciya da maula da son banza ya sa mutum duk kuɗi ya samu 3,000 sai je aure.
Na'am.
Fa'in aure na da kyau, amma kabin da zai biyo na auren Allah zai tambaya ka sai kai. Shine waɗannan iman da Allah ya baka, waɗannan bayan Allah da ya baka. To yana daga cikin tashi hankali, muna da yawa an haifi yaran amma iyayen ba sa iya tsayawa akan yaran.
Gaskiya ne.
Wannan shine tashi hankali. Banda su kuma akwai taimako na iyayen mu sarakuna.
Na'am.
Har yanzu sarakuna ana ji su su ne iyaye.
Haka.
Da daga cikin masu girma zuwa har dakaci da mai unguwa da ana samun daman shiga kayuka da mai martaba sarakuna da kuma hakimai, a ringa tara matasa da iyayensu.
Na'am malam.
Har yanzu a tarakawan kayuka cikin birni, unguwanni suna ga mutunci sarakuna.
Haka ne malam.
Sha bincika yaran suna karatu. A ce sarki ya kasa Kano ko wani gari daban ko wani sarakuna an kashe unguwanni unguwanni. A gai an ga basarake da malamansa da manyan unguwa an yi diramiki a wani unguwa ɗaya. Matasan me ke faruwa? Matasan yan daban da suke a wurin itara iyayensu, shi ba ruwansa, iyayen zai masu fada tun da iyayen suna gan kimansa.
Ƙwarai. Sosai. Su kuma su ja ma 'ya'yansu kunne.
Shi a gya masu, shi a san yadda za a yi yanzu na cikin gaggiyaro kuma da masu dukiya.
Na'am. Na'am malam.
Masu dukiya suna da abun fada saboda su matauraruwa na a cikin al'umma.
Na'am. To
Za su iya ba da gudunmawa na gyara al'umma ba tare da na gwamnati ba.
gaskiya ne.
Na sa masa sana'a, na jausa a jika dab da zam zo nan. Ni da Dr. Sani mun je wani kauye, wani makaranta babba, wani mai dukiya gina ya mika mana ya ba mu Dr.
Na'am.
Sani. Muna zuwa, shi wannan mai kuɗin ya kawo yaro, yaron ya yi ridda,
Subhanallah.
ya yi ridda a kan 700 saboda bai iya biya ba, kirista sun biya shi sun sa ya yi ridda a birnin Kano.
Kaico.
Amma tun da mutum yana da kuɗi, shi ya ƙwace shi. Take na gabanmu ni da man Dr. Sani Ya ce ije gidan mai sai aiki. Ya ƙwace shi hannun Kirista.
Haka ne.
Mai kuɗi ne ga ya gina makaranta, ya gina islamiyya, ya gina boko, kuma yana kwaci yaran da suka lalace, kuma ya kira ubai na masa fada. Me yasa? Ina da dukiyan, ina ba da kuɗin, ya sai me yake yi.
Gaskiya ne.
To masu dukiya suna da matsayi a nan duniya, suna da matsayi a lahira, inda sun saya sun mai da 'ya'yan mutane nasu ne.
Na'am malam.
Na'am.
Allah ya saka alheri. Sai na ƙarshe ma za mu zo kan malamai. Idan muka dawo wajen ka Dakta, malam ya taɓo abubuwa masu muhimmanci.
Gaskiya ne.
Tun daga kan iyaye waɗanda yaran nan suna tasowa ne a gaban su tun ba su iya magana ba. Idan sun yi ƙoƙari sun tabbatar da su, a maganar ka ta farko ka ce kamar makami ne mai kaifi biyu, kamar wuƙa ce. Idan an dasa ma yaro alheri sai ya tashi da shi. To malam, idan muka dawo a batun iyayen al'umma, sarakuna.
Na'am.
Malam ya faɗi suna da kima, wannan haka ne. Tun a zamanin dacen kafin ma batu da mulkin mallaka ya zo, kakan tadda su bayan sarauta su ne limamai, su ne alƙalai, su ne kaza. A lokacin da aka zo mulki na siyasa sai suka rage wasu nauyukan, suka ɗauki wasu. To amma malam, duk da haka za su buƙaci wato shawarwari a matsayin Afirka TV waje da sarakunan sukan kalla, sannan su ma wanda ake mulki suna kalla. To malam, wa'ina shawarwari ya kamata a ba su wajen su tsara yadda za su jawo ko dai su 'ya'yan ko iyayen a jika, da kuma yadda za su musu taujihi da irshadi har su zamanto nagari?
To gaskiya ne, malam ya faɗi abin nan batun iyaye, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi malam ya kawo aya, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am malam. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku za a tambaye ku abin kiwo, ababen kiwon ku. So don haka dole iyaye su lura da wannan.
Na'am.
Iyaye sarakuna gaskiya gudunmuwarsu tana da ƙarfi.
Na'am malam. Na'am.
Suna da gudunmuwar da za su bayar mai ɗimbin yawa akan wato tarbiyyan waɗannan mutane.
Na'am.
Zan iya ba da misali guda ɗaya.
Na'am.
Sarkin musulmi na Najeriya, akwai lokacin da ya samu gungun wato su wa'annan da wancan ɓangaren da wannan ɓangaren.
Na'am.
Akwai wani ɓangare da suke kira 'yan ba sulhu, akwai kuma ɓangaren ayi sulhu.
Na'am.
To dukansu ya kirawo su ya ce dukansu shi ubansu ne. Na farko tukunna ya raba musu kayan abinci, ya raba musu abubuwa, sannan ya to duk abin da ya gaya musu suka yadda suka haɗa kansu.
Na'am.
Daga baya waɗansu suka je suka watsar, suka nemi jari, aka ba su jari, suka je suka bubbuɗe abubuwa suna yi. To kaga ashe za su iya gyaruwa idan sarakuna suka yi magana.
Ƙwarai.
Sarakuna za su iya, in su ba da sun yi da dukiyarsu ba, za su iya kiran masu arziki na wannan anguwan.
Na'am.
Hakanan mai anguwa, haka nan dagaci, haka nan hakimi zai kira masu arziki na wannan anguwan. Za a zo a yi wani wato a yi wata kakkawa gidauniya a kawo, a ce to wannan gidauniya ce a bayar a hannun masu amana.
Gidauniya ko na'am. Na'am.
Sai a dinga duba 'ya'yan wa'annan talakawan da suke yawo suna garmoda a cikin anguwa lokacin karatu. Wannan dan gidan wane ne, ya baka je makaranta ba? Ai ba kuɗin makaranta ne an abin nan. So na sai a ɗauke shi sai a mai da shi makarantan, sai a je a biya kuɗin makarantan.
Horo ne. Na'am.
Kaga nan an rage.
Ƙwarai.
Babban abu da nake tsoro yanzu, ka san abubuwan nan da suka faru a Najeriya da Nijar da Chadi da wani ɓangare na Kamaru, duka zai zama mana masifa nan gaba.
Na'am. Na'am malam.
Saboda an kashe mutane, an kashe iyaye, an kashe kowa. Za ka sami yara birjib ba kowa nasu.
Ƙwarai.
Sannan kuma yanzu ba a lura da su. To me kake tunani idan waɗannan yaran sun girma sama da mutum 200,000?
Kaico.
Ba za ka ce miliyoyi ba, miliyoyi za ka ce.
To a nan gurin wa'annan in suka taso, in ba a tsauna an yi abin da muka yi magana a yi shi ba yanzu, a zauna a lura da wannan yaran, a ɗauke su a kai su makarantu, a biya musu kuɗin makaranta, wallahi za a zo wa'ancan za su ribace su, su tafi da su.
Miliyoyin mutane, na'am. Na'am malam. Kaico.
Kuma dama bai da uwa, bai da uwa, bai da kowa, bai san mutuncin kowa ba.
Duk abin da aka sa shi zai yi.
So duk abin da aka ce kawai zai je, bai san kowa ba. Saboda haka malamai dole su tashi su faɗakar da mutane, su faɗakar da wayar da kan sarakunan, su wayar da kan masu unguwanni, su wayar da kan masu kuɗi, su wayar da kan su ma kuma su yi da kansu.
Na'am. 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 Da kansu.
Su ko masu kuɗi, masu arziki dole ne su tashi su ware wani ɓangare na dukiyarsu domin ciyar da su ga waɗannan yara da waɗannan matasa, domin in ba haka ba dukiyar da suke tara wa 'ya'yansu da matansu 'Ya'yan da matan ba za su ci ba.
Na'am. Ba za su ci ba. Malam, akwai wani point da kaɗan taɓo cewa sukan iya sa masu kuɗi, su sarakuna kenan, ko da ba su ci da aljinsu ba ko kuma ba su da shi a yi gidauniya. Malamin shaida a ƙasar Hausa sarakuna suna da alfarmar da ƙarshen aiki mai ƙololuwa shine a ce federal gamma yau in ya ɗaga waya kawai ya ce ga yaro nan zuwa, ko da bai san ɗan waye ba a cikin 'ya'yan talakawan shi ko inda yake jagoranta, ga yaro nan zuwa a sama bai gurbin aiki, to malam za a yi iya ruwa iya tsaki a ga an bashi kenan. Malam, wannan alfarmar tashi yana da ita a gaban masu kuɗi. To in muka duba malam ɓangaren masu mulkin siyasa, a nan ma suna da faɗa a ji.
Ai nan ne masu ke da faɗa ji, domin ba wani ɗan siyasa da zai je ya tsaya yana neman a zaɓe shi sai ya je wajen sarkin garin, sai ya je wajen mai anguwa, sai ya je wajen hakimi, sai ya je wajen dakaci, sai ya je wajen kowa da kowa.
Na'am malam. Na'am malam. Na'am. Da kashi na.
Sai dai in an zaɓe shi daga baya to kuma sai ya noƙe. To don haka suna da wannan alfarma, za su iya cewa za su kira wannan ɗan siyasan su gaya mishi cewa to yaran nan da kai amfani da su ko kuma yaran nan da suke nan ga suna kaza, to muna so a yi musu kaza.
Ɗan adam.
Kamar yadda na faɗa a wancan maganan kafin a je hutun rabin lokaci, dole ne a raba su don kowa a san menene ya dace da shi.
Na'am malam. Na'am. Ya dace da shi ƙwarai.
Domin in ka ɗauki mutum kwata-kwata da ƙiƙi ne shi, ba abin da ya shafe shi da karatu, kace sai ya yi karatu, ka ɓaro wani aiki.
To fa.
Yau in ka ɗauki mutum yana son karatu ne, kace mishi dole kasuwanci zai je yi ko kuma dole sai an koya mai sana'a, ba zai yi ba.
A bata 10, a bata 20, 10 bata gyaru ba. Na'am.
To dole ne a duba kowanne a karanta.
Na'am.
Kuma su 'yan siyasan suna da hanyar da suka kafin mutum ya siyasa wani lokaci yakan ba wa malamai kuɗi su yi bincike. Wannan nufin malaman masana siyasa, ba irin su Malam Abdulwahab da su awa masana yawa su gano cewa shin zan ci wannan zaɓen ko ba zan ci ba.
Na'am. Na'am, na fahimta. Watan farafisa akan harkar ba zai ci.
To me zai hana ba za a ɗauki kuɗin a ba wa malamai irin waɗannan malaman su gano wato tunanin waɗannan yaran, wannan yaro ga abin da yake so, wannan ga abin da yake so, wannan ga abin da yake so.
Yanda za a gyara su cikin sauƙi.
Ina tuna lokacin da muke karatu, ina principal makaranta, muka rasa yara ga sunan, amma an yi jaraba sai su faɗi, ga ƙwararrun malamai ga kuma. Amma da muka je aka kawo mana wasu ƙwararrun malamai suka zo suka yi sati guda cir a makarantar, sai aka ware mana yaron da muke ganin baya yana faɗuwa yanzu akitan ne, baiwar shi a hannu yake. Sai suka gano kawai zane da ya zana inda aka yi yaƙin Badar malam, yaƙin Badar ya yi, ga dutsen nan, ga wa'annan udwatul duk gasu nan ya zana ya sa, wallahi kai ka ce a Badar kake.
Na'am. Iza antum wa rakaba asfala minkum.
Sai aka ce to wannan yaron ba maganan karatu ba ne, maganan a koya mishi ya koyi sana'a.
Sai ya tafi technical school.
Koma ya tafi, ya tafi, ya je shikenan sai ya tafi, gashi na yanzu ya zama akitan. Wani zaka same shi yana da basira a wajen kaza, wani kuma bai da basira a wannan.
Na'am.
To idan aka gano wa'annan, sarakuna za su sa ko kuma masu kuɗi za su saka, sai a ware su, sai kawai wato abin da muke so shine a karantar, ba dama al'umma ta zama ba bara gurbi a cikinta.
Na'am malam. A karantar. Ba wa na'am.
Amma idan bara gurbin suka yi yawa, to sai zama al'umman ita ce ta zama bara gurbi gaba ɗaya.
Na'am.
Kamar yanzu cin hanci da rashawa ya riga ya buwaye ƙasashen Afirka.
Yashwa.
Saboda haka sai ake ganin dukkan Afirka ma lalatacciya ce, duk inda ka je kana ganin cin hanci ne da rashawa.
Kacu.
To amma in aka samu rashin aka tarbiyyantar da mutane ya zama masu cin hancin da rashawa su ne kaɗan, to su za su dinga jin kunya.
Ƙwarai.
Amma yanzu wanda za a bashi ya ƙi karɓa shi yake jin kunya, shi yake ganin kamar shi ne yawa, kamar shi ne bara gurbi a cikin jama'a.
Ya zama kamar na'am bara gurbi a cikin mutane. Na'am. To malam, a nan zan sake koma wajen Sheikh Abdul Wahab, sannan zan mu masu kallo albishiri insha Allah za mu buɗe musu waya domin mu karasa wa'annan mintuna tare da su. Malam, sai mu dawo ɓangaren malaman addini, wanda su har yanzu ana magana dai sai sun ci ɓangare biyu. Bangaren gudunmuwarsu wajen sake farfado da yaran su zama mutane, da kuma ɓangaren gudunmuwarsu ga iyayen, ko dai a rage wannan auren barkatai ba manufan, ko kuma in an haifa a san yadda za a yi a koyar da shi, in ma ba za a iya ba shi malamin a sa ya nemo wanda zai iya tallafawa a koyar da shi. Malam, kana da wata magana da har wani lokaci kakan ce wasu kan ɗauki yaran su kai su tsangayoyi a jihohi masu nisa ba dan suna son yaran su samu karatu ba, a'a, saboda sun rasa yadda za su yi da su. To malam, malamai masu faɗakarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da sauransu, wace gudunmuwa za su ba ɓangarori guda biyu? Ina nufin ɓangaren iyaye da ɓangaren yara.
Karokan lawo mun dire kafin zo waje malamai, kun ce muna ce malamai malamai malamai.
Na'am malam. Na'am, na'am, na'am.
Wata ran suka tar da 'ya'yan malamai masu masana cikin wannan.
Wata daban.
Saboda mujtama yana buƙatar shayin hadu an tafi tare.
Na'am.
Kage makota suna da haƙƙi akan 'ya'yan da kuke tare su. Bahaushe yana da wani tabi'a kara. Sai gin baka nan igin 'ya'yanka abin da suke ba daidai ba ne, ba zai magana ba, ba zai iya sautar su ba, kuma zai gaya ma ba.
Yana jin nauyi kar a ce shi ya faɗa.
Ƙwarai.
Har yaran su zo su lalace. Kuma makoci na da haƙƙi a nan duniya, da haƙƙi a lahira. Saboda haka makota shi sun ba da gudunmawa da yawa wajen tarbiyyar yaran. Uwa uba iyayenmu mata.
Na'am.
Iyayenmu mata su ne suke da mai yawa, musamman mace in ba ta su a san cewa 'ya'yan suna shan ƙwaya, sha yi shekara uban bai sani ba.
Tana ta ɓoyewa.
Tana ta boyewa. Gara a mutu da kishin ta ji cewa danta tana shan ƙwaya. Wani gasa ke yi, ba ta so a gidan na aji ko za a haɗu a gyara, amma ma dama kishiyan da ta ji cewa yaron ta yi wani abu, to sha ɓoye mamin shi.
Yaran shi.
Iyayenmu suna taimaka yara, mata suna taimaka lalace yara mafi yawansu.
Na'am. Mana ana cewa minti 2 rage mana, ina jin za mu takaita wannan dai a ƙara jan hankali dai a ɓangaren iyayen da su kansu matasan a malinta kenan ko in ce.
Abin da za a ke gaya iyaye, farko dai malamai addini da malamai wajen da ake boko su ma shi sun taimaka makarantun boko da ake zuwa, jami'o'i da sakandare ba sakandare, sai ya kamata ya tarbiya su masu ba da gudunmawa.
Gaskiya ne.
Amma ka je malami da kansa da yake koyar bai san me ake yi ba, bai ma da ka gan shi da malamin ka kasa gane shi ne ke koyarwa ko yaro ne ke koyarwa.
To.
Malamai suna da gudunmawa ko boko yake koyarwa.
Ne malam.
Haka ne malaman da kake magana, malamai suna ƙoƙarin su.
Na'am.
To amma mujtama shan takaful, shan hadu.
Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Kuma malami ba zai zama yana da kima gaban mujtama ba, shi na ƙwarai, shi na maula, shi na albarkacin daren juma'a, shi ya tsaya to sannan zai faɗa sauraren shi.
Na'am malam.
Allah ya samu ji.
Allah ya samu dace. Dakta, minti 1 rage mana, wani kira za a yi tun daga su yaran ga kuma jagoran al'umma da aka ce za su iya ba da gudunmawa domin a gyara yaran, wani kira za a musu cikin minti 1 ya zama wasiyar ƙarshe ta wannan shiri?
To wannan al'amari ne wanda ya shafi dukkan al'amarin wato jama'ar mu gaba ɗaya, sawa'un da musulmi da wanda ba musulmi ba, dukkan mu muna son mu ga 'ya'yanmu sun zama sun gyaru.
Na'am.
So dole sai an haɗa kai. Ɗa na kowa ne. Duk lokacin da kaga ɗaya zai lalace, ka yi ƙoƙari ka mishi magana, ka yi ƙoƙari ka ja hankalin shi, ka yi ƙoƙari ka sa shi akan turba, ka yi ƙoƙari ka biya mishi ɗan wasu buƙatu.
Gaskiya. Na'am.
Ya zama ana biya, al'umma ta zama tana biyan buƙatun waɗannan. Kamar malam da yake maganan maula maula da malamai suke da sauransu, su kansu malamai ɗin aka ga misali malami an ɗauke shi an ɗora mishi wahalhalu, an hana shi yin komai, sannan ba a biya mishi buƙatun shi.
Ƙwarai.
To don haka dole sai ya zarme, sai ya zama yana yin wannan. Saboda haka kaga cewa akwai, sai kaga cewa malaman suna ƙoƙari su tara al'umma ne a gaban su, musamman yanzu an maida abin siyasa.
Don ya samu ya ciyar da nashi nan.
Ko wani malami yana so ya tara jama'a a gabansa saboda ɗan siyasa ya ga cewa yana da jama'a, in ya tashi ya zo da daddare ya kawo masa abin da zai kawo masa. So dole sai malami ya watsar da wannan, ya nuna mishi a'a, mu na kowa ne kuma za mu taimaka wa kowa.
Na'am.
Duk mutumin da yake mutumin kirki ne za a taimake shi. To idan aka samu wannan, insha Allah ta'ala za a samu taimako ta ɓangaren sarakuna, taimako ta ɓangaren masu kuɗi, taimakon ta ɓangaren maƙotan shi yaro masu zama, taimakon 'yan kasuwa, taimako wato in an haɗu ne gaba ɗaya, sai kuma taimakon gwamnati uwa uba.
Na'am. Na'am.
Ita ce za ta ga in ta ga al'umma sun zo suna taimakawa kansu da kansu, to sai ta zo ta yunkura ita ma ta taimake su, to sai a tashi.
Na'am.
In ba haka ba to kullum ana nan a gidan jiya ne.
Gaskiya ne.
Kamar zakka ne mai bayarwa, in ka zo kana ba da zakka naira 10,000, 10,000, 20,000, saboda haka wanda kake ba zakkan nan baɗi ma zai maka test ya ce kar ka manta, kar ka manta da ni ina nan.
Ina nan ina buƙatar nan.
Amma in ka ɗauko da yawa ka bashi ka ce mishi ga manufar zakkan, ya je ya yi sana'a shi ma baɗi ya bayar, shikenan ba ka gan shi ba.
Allah ya saka da alheri mala. Yawa masu kallo, babu abin da rage sai dai gode ma abokanan aiki tun daga Muhammad Ibrahim ga haskaka shiri kuma ga ɗaukan hoto, Ibn Majah Bukhari injiniyan mu na sauti, Ammar Muhammad Suleiman mai sanya ido akan tafiyar shirin, sai kuma Yahya Ahmad da kuma Nazifi da suke kula da ɗakin watsa shirye-shirye, ga Ahmad Ishaq da dai sauran yan uwa abokan aiki. A madadin wato Hani Ali Ahmad jagoran shirin, sai bakin na wani cikin studio Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imam Al-Sunnah wal Jama'a, Dr. Muhammad Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello kuma malami a jami'ar jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ni na ku mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya. Insha Allah gobe ma dai a irin lokacin da muka fara shirin za ku ji mu da wani hannunka mai sandan a wasu rukunin na al'umma insha Allah. Kafin wannan lokacin nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.